Rikicin siyasa tsakanin shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio da Sanata Natasha Akpoti Uduaghan ya ɗauki sabon salo, inda Akpabio ya shigar da ƙara babban kotun birnin tarayya da ke Abuja, yana neman naira biliyan 200 a matsayin diyya kan abin da ya kira ɓatanci da cin mutunci da Natasha ta yi masa. A cikin takardun da aka gabatar, Akpabio ya ce kalaman na Natasha a kafafen yada labarai da kuma shafukan yanar gizo sun zubar masa da mutunci, inda ta zarge shi da cin zarafinta a matsayinta na 'ya mace, kuma lauyoyinsa sun bayyana cewa wannan zargi ya ja masa tofin alatsi ne da kuma lalata masa suna idan jama'a. Shugaban majalisar dattawa na neman kotu da tilastawa Sanata Natasha biyan naira biliyan 200 a matsayin diyya, tare da kuma tilasta mata goge dukkan wallafe-wallafe da ke ɗauke da zarginsa da kuma yin nadama tare da neman afuwarsa a kafafen rediyo da talabijin da ma yanar gizo. A nata ɓangaren, Sanata Natasha ta tabbatar da samun takardar ƙarar, inda ta ce wannan dama ce a gare ta da za ta bata damar bayyana dukkan hujjojinta a gaban kotu da kuma kwamitin ladabtarwa na majalisar dattawa. Ta kuma jaddada cewa zargin ya samo asali ne daga abin da ta fuskanta kai tsaye, kuma tana shirye tsab domin ta kare kanta. Masu sharhi dai sun ce wannan shari'a ka iya zama ɗaya daga cikin manyan rikice-rikicen siyasa da za su yi tasiri ga martabar majalisar dattawa da kuma batun cin zarafin mata a ofisoshin gwamnati. Sahura Usman, FVM Hausa International.